A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas ke daɗa muni, ƙungiyar Inter Society ta Najeriya mai sa ido kan 'yancin bil'adama da doka ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta lalubo hanyar magance rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Bayan haka za ku ji cewa cibiyar bincike ta dabbobi ta ƙasa da ƙasa da ake kira ILRTI na ƙoƙarin haɗa kai da makiyaya don taimaka musu ta hanyar kiwo, yanka, sufurin nama da madara zuwa wasu ƙasashe da kuma ganin an shawo kan matsalar tsaro da ke addaban Najeriya, lamarin da shugabannin ƙungiyoyin makiyaya suka yaba da shi.
Duk wani harka irin wannan na ci gaba idan ya zo, ai ba mu da wani tunani illa mu karɓe shi, mu rungume shi da hannu biyu, mu shiga ciki, mu ga ta yaya ne shin zai taimakawa Fulani makiyaya don fito da su daga hali na kakanikan yi da suke ciki.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba, sannan za mu kawo muku rahoto na musamman game da shirin zaɓukan gwamnoni a jihohin Kogi, Imo da Bayelsa a ranar Asabar. Da sannan kuma za mu kawo muku labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, Assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Rundunar sojin ƙasar Mali yau Talata ta ce ta kai wasu hare-haren jiragen sama kan abin da ta kira wuraren 'yan ta'adda a tungar 'yan tawaye da ke Kidal, inda shaidu da 'yan awari ke cewa fararen hula ciki har da yara sun halaka. Sojojin sun faɗi a kafafen sada zumunta cewa hare-haren a ta bakinsu sun lalata motocin ɗaukar kaya da dama na 'yan ta'adda a wani sansanin soji wanda dakarun samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka bari a makon jiya a wannan muhimmin gari da ke arewacin ƙasar. Sojojin sun yi kira ga mutane da cewa kar su miƙa wuya ga farfagandar 'yan ta'addar mai nufin zubar da mutuncin sojojin ƙasar ta Mali. Wani babban jami'in diplomasiyyar Amurka, Amos Hochstein, ya kai ziyarar bazata Beirut a yau ɗin nan Talata da zumar kwantar da hankali ta wajen ganawa da Firaministan Lebanon na wucin gadi da kakakin majalisar dokoki, yayin da sashen kudu na ƙasar ke fuskantar barin wuta sanadiyar faɗan da ke ƙara ƙazancewa tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Amurka ba ta son ganin tashin hankalin Gaza ya faskara ya kuma wanzu zuwa Lebanon, a cewar Hochstein a wurin wata ganawa. Ya tafi ba tare da ansa tambayoyi daga manema labarai ba. 'Yan kwanaki da suka gabata, wata tsohuwa a Lebanon da jikokinta su uku 'yan mata sun gamu da ajalinsu a wani harin jirgin Isra'ila mara matuki, al'amarin da ya tayar da hankali. A martanin da ta mayar, ƙungiyar Hezbollah, wadda aminiyar Hamas ce, ta cilla rokoki kan ƙauyen Kiryat Shmona da ke arewacin Isra'ila da ya yi sanadin mutuwar wani mutum. Ƙungiyar ƙawancen NATO ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyar amfani da makaman yau da kullum a Turai, wadda wata muhimmiyar yarjejeniya ce ta bayan yaƙin cacar baka, a matsayin martani kan janyewar da Rasha ta yi daga yarjejeniyar. Akwai da dama daga cikin ƙasashen da ke ƙungiyar NATO mai mambobi 31 cikin wannan yarjejeniya ta CFE, kuma an kafa ta ne da zummar takaita yawan abokan gaba a lokacin yaƙin cacar baka ɗin, musamman ma a kusa da kan iyakokin ƙasashen. Rasha ta janye daga yarjejeniyar a hukumance, sannan ta ɗora laifin yin hakan kan Amurka, tana mai zargin Amurkar da yin karan tsaye ma tsarin tsaro na bayan yaƙin cacar baka ta wajen faɗaɗa dakarun haɗakar NATO. NATO dai ta mai da martani da dakatar da aiwatar da yarjejeniyar a yau ɗin nan Talata, tana mai cewa babu yadda yarjejeniyar za ta yi tasiri muddin sauran mambobinta na kiyayewa amma Rasha ba ta kiyayewa. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa na iya amincewa da wata 'yar gajartacciyar takaita wuta don a samu a shigar da kayan jin kai Zirin Gaza, ko kuma mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su su samu su fice, to amma ya yi watsi da duk wani cikakken kwance ɗamara.
A wannan yaƙi da Isra'ila da Hamas suka kwashe wata guda suna yi. Da yake magana da kafar labarai ta ABC News, Netanyahu ya ce ya hango cewa zai kasance wajibi ga Isra'ila ta ɗau nauyin tabbatar da tsaro a Gaza na wani lokaci bayan ta cimma burinta na kawar da Hamas. A duk lokacin da muka bar ɗaukar nauyin tabbatar da tsaro, abin da kan faru shine barkewar ta'addancin Hamas a mizanin da ba mu taɓa tunanin zai faru ba, a cewar Netanyahu. Fadar shugaban Amurka ta White House ta faɗi ranar Litini cewa Shugaba Joe Biden da Netanyahu sun tattauna ta wayar tarho kan yiwuwar a ɗan tsagaita wuta saboda farar hula da ke Gaza su samu ficewa salin alin daga wuraren da ake fafatawa, a kuma tabbatar cewa an taimako ko kayan taimako na isa ga fararen hula masu buƙata, sannan a kuma samar da damar yiwuwar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Wasu jihohin Indiya biyu sun fara gudanar da zaɓuka a yau ɗin nan Talata, wanda zai nuna iya ƙarfin ɓangaren adawar Indiya da ke ja da jam'iyya mai mulki ta su Firaminista Narendra Modi, gabanin zaɓen ƙasa baki ɗaya mai matuƙar muhimmanci wanda aka shirya yi baɗi. Zaɓukan waɗanda ake yi a jihohin Chhattisgarh da ke yankin tsakiyar ƙasar da Mizoram da ke arewa maso gabas, tare da wasu zaɓukan kuma a wasu jihohi uku a nan da kwanaki 3, ana kyautata zaton za su nuna alƙiblar da masu kada ƙuri'a ke fuskanta gabanin fafatawar da jam'iyyun siyasar Indiya za su yi a zaɓukan ƙasa na shekara ta 2024, inda Modi ke sha'awar samun wa'adi na uku a jere. Za a gudanar da zagaye na biyu na zaɓen Chhattisgarh a ranar 17 ga watan nan na Nuwamba, lokacin da za a kuma gudanar da wasu zaɓukan a jihohin ko jihar Madhya Pradesh da ke yankin tsakiyar ƙasar. Zaɓukan ƙarin wasu jihohi biyu kuma, wato da Rajasthan da ke yammaci da Telangana da ke kudanci, za a gudanar ne a ranakun 23 ga watan Nuwamba da 30 ga watan Nuwamba. Sannan za a gudanar da zaɓuka a dukkan jihohi biyar a ranar 3 ga watan Disamba, a kuma bayar da sakamako rana guda.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, ƙungiyar sa ido kan 'yancin bil'adama da doka ta ƙasa da ƙasa da ake kira Inter Society ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta samar da hanyar magance rikicin Isra'ila da Falasɗina ta dindindin. Wannan kiran na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta fitar da wani rahoto da ke nuna buƙatar tsagaita wuta cikin gaggawa a rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga Aisha Mu'azu da fassarar hirar da Peter Clottey ya yi da shugaban ƙungiyar, Mr. Emeka.
The United Nations is presently the only world body that is superintending over 193 countries.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce take sa ido akan al'amuran ƙasashe 193. Saboda haka wannan nauyin ya rataya a wuyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nazari sannan a kan lokaci domin samo mafita na dindindin da zai magance rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Wannan ita ce matsayarmu. Dama can ba nan ba kuma ba can ba, domin dukkanin ɓangarorin biyu sun yi kunnen kashi ga kiraye-kirayen da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres yake ta yi domin kawo ƙarshen wannan rikicin.
Those holding such opinions are not wrong. UN has not been itself since the end of Cold War in 1991.
Waɗanda suke da wannan ra'ayin ba su yi kuskure ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta cikin hayyacinta tun bayan ƙarshen yaƙin cacar baki a shekarar 1991. A zahiri ma dai wasu 'yan nasarorin da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta cimma Sun dishashe, kuma a dalilin hakan ne ma ya sa kungiyoyi kamar tamu suke kira, domin duk sa'ilin da ka fara tunanin cewa alhakin samun hanyoyin magance matsalar rikicin Filistino da Isra'ila na dindindin ya rataya a wuyar Majalisar Ɗinkin Duniya ne da shugabannin ta kawai, to lalle ya yiwu a samu kuskure a wani wuri, domin na yi imani cewa a lokacin da ake cikin wahala ne, wato lokacin da ake fuskantar manyan kalubaloli ne, ake samun mutane masu hangen nesa, masu zurfin tunani, mutane masu basira suke bayyana. Sannan babu wani wuri da aka rubuta cewa wajibi ne irin waɗannan mutanen za su kasance a Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma cikin shugabanninta. Shi yasa muke magana daga Afirka, daga gabashin Najeriya, muke kira da babbar murya domin ba da shawarwari a game da abubuwan da muka yi imani cewa zai kasance mafita na dindindin ga matsalar rikicin Falastinu da Isra'ila. Haƙƙin Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta saurari shawarwari masu ma'ana sannan ta farka daga baccin da take yi.
But what do you say to those who are questioning even if there can be a solution found to resolve this problem once and for all?
We have come to realize.
Mun fahimci cewa mafitar matsalar rikicin Isra'ila da Falastinu ba abu ne da ba za a iya shawo kan shi ba, sai dai yana buƙatar zurfin tunani, yana buƙatar tuntuɓa, haƙuri da wasu buƙatu, yana buƙatar a yi abin da ya dace.
A gaida Aisha Ma'azu. Wata cibiyar bincike ta dabbobi mai zaman kanta da ake kira ILRTI a taƙaice ta ce tana ƙoƙari wajen ganin an shawo kan matsalar tsaro da ke addaban Najeriya ta hanyar haɗa kai da makiyaya wajen yunkurin kimantawa da daidaita hanyoyin kiwo, yanka, sufurin nama da madara zuwa ƙasashen duniya masu buƙata. Shugaban cibiyar, Dr. Kabir Dasuki, shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai a Abuja. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Cibiyar nazari da ba da horo kan kiwon dabbobi na ƙasa da ƙasa, wato ILRTI, ta buƙaci haɗin kan masu ruwa da tsaki domin magance matsalar abinci da samar da ingantaccen kiwo da noma, wanda hakan zai iya magance matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita. Shugaban cibiyar, Dr. Kabir Dasuki, ya ce cibiyar za ta haɗa kai da ƙungiyoyin Fulani makiyaya domin cimma wannan buri.
Mun zauna da mutane da Turawa da kowa da kowa da mutane waɗanda suka san kan harkar livestock. Mun fitar da jadawali na cewa duk kungiyoyi na makiyaya muna so mu engaging ɗinsu, sannan mu ba su training free of charge akan abubuwa da yawa. Bayan haka ma za mu ba su dabbobin da za su je da su, kuma mu ba su iri na wanda zai haifafa, sannan kuma mu tabbatar da cewa mun samar musu off takers a fitar da su waje. Yanzu magana da muke, mun fara magana da Oman da Qatar da Saudi Arabia akan festivities na sallah.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa MACBAN, Baba Usman Ngelzarma, ya bayyana cewa ƙungiyar za ta ba cibiyar haɗin kai.
Duk wani harka irin wannan na ci gaba idan ya zo, ai ba mu da wani tunani illa mu karɓe shi, mu rungume shi da hannu biyu, mu shiga ciki mu ga ta yaya ne shin zai taimakawa Fulani makiyaya don fito da su daga hali na kakani kan yi da suke ciki. Don haka wannan shiri muna maraba da shi, mun karɓe shi, mun rungume shi, kuma za mu yi aiki da su don mu duba ta yaya ne shi makiyayi zai ci amfanin wannan sabon shiri da aka taho da shi, yadda zai amfane shi, kuma ta yaya ne wannan shiri zai bunƙasa harkan kiwo a faɗin tarayyar Najeriya, yadda zai ribanci ba wai makiyayin kawai ba, yadda zai ribanci al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, kuma yadda zai ribanci gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya.
Shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar Fulani ta Tabital Pulaaku, Awal Abubakar Konga, ya ce akwai abin da ya kamata a yi la'akari da shi, musamman ma kan harkar tsaro.
Ƙungiyar mu tana ƙoƙari yadda za ta ga an taimakawa su makiyaya, to amma yanayin abubuwa da ke faruwa da dumaman yanayi da wasu abubuwa da ke faruwa, especially kamar banditry da wasu abubuwa, so dole ne mu haɗa kai mu wayar da kansu kuma a nuna musu wannan abubuwan harkan kiwo ɗin nan akwai da za a yi shi ta zamani, akwai da za a yi shi a samu harkan ilimi, kuma yadda ba za a shiga harkan masu ɓata gari ke su lalata kamar bandits.
Taron ya samu halartar ƙungiyoyin mata makiyaya. Hajiya Amina Kabir Bala.
Ta bayyana ƙarfin gwiwar da suke da shi a wannan shirin.
A gaskiya wannan harka ce wanda suka kawo mana, wanda kuma zai taimaka sosai, kuma zai sama mana hanyoyi na haɓaka wannan ɓangare. Tsarin nan zai aiki saboda duk abin da aka ce wannan ƙungiya ce ta zaman mai zaman kanta, za ga an samu mafita a ciki. Kuma mata yanzu mun haɓa ko mun shigo don mu taimaka wa 'yan uwanmu maza mun ga cewa an tafi da wannan abun ɗin. Tun da shike ba aiki harka ce ta gwamnati wanda kowa kawai ya zo ya fisgina shi ba, wannan ra'ayi ne wanda masu ra'ayi iri ɗaya suka yi haɗaka suka yi, wanda kuma suna so su ga ci gaba ne, shi yasa suka kawo wannan.
Masana sun yi ittifaki cewa wannan cibiya za ta taimaka musamman ma yankin Afirka ta Yamma da ke da kashi 70% na shanun da ake da su a yankin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. To yanzu kuma mun zo ga rahoto na musamman akan shirye-shiryen zaɓen gwamnoni a jihohin Kogi, Imo da Bayelsa a ranar Asabar 11 ga watan nan na Nuwamba. Ga Mustapha Nasiru Batsari da ƙarin bayani.
A ranar Laraban nan 8 ga wannan wata na Nuwamba ne kwamitin nan na wanzar da zaman lafiya a tsakanin 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar General Abdulsalam Abubakar zai jagoranci sanya hannu akan takardar yarjejeniyar tabbatar da yin zaɓe lafiya a jihohin Imo, Bayelsa da kuma jihar Kogi duk a Najeriya. A ranar Asabar mai zuwa ne dai 11 ga wannan wata na Nuwamba, hukumar zaɓen Najeriya za ta gudanar da zaɓen neman kujerun gwamna a waɗannan jihohi. Zaben da masu nazari akan lamuran tsaro ke ganin yana da ƙalubale matuƙa bisa la'akari da yadda aka fara samun tankiya a lokacin yaƙin neman zaɓen. A jihar Kogi dai hukumar zaɓen ta ce ta yi maraba da wannan mataki. Kakakin hukumar zaɓen a jihar Kogi, Alhaji Halliru Haruna, ya ce duk da yake su ma suna ɗaukar matakai na ganawa da duk wasu masu ruwa da tsaki akan tabbatar da yin zaɓen lafiya, amma kuma sun yi maraba da matakin wannan kwamiti na General Abdulsalam.
Wato mun marabce shi sosai, domin kwana 2 3 da suka wuce nan, idan kana Lokoja za ka ji cewa an yi hayaniya a can, an kona gida a can. So kuma mun ta gaya ma jami'an tsaro, suna gaya mana cewa they are on top of the situation, amma kuma sai muka ga abin bai ragu ba. To dama suna zuwa su sa duka political parties da candidates ɗinsu su zo su sa hannu cewa harkokin su a cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ba.
To yanzu kun gamsu da shirye-shiryen su jami'an tsaro?
Eh, ƙwarai, sosai kuwa, sosai. Sun tabbatar mana cewa za su kawo jami'an tsaro a kowane lungu da sako na Lokoja da Kogi State gaba ɗaya.
To ɓangaren ku hukumar zaɓe, yanzu ina kuka tsaya game da shirye-shirye?
Zan iya ce maka mun riga mun gama. Dama abin da muke jira shine abin da muke kira sensitive material, wato ballot paper na Central Bank.
To kawo yanzu akwai wani abu da kuke ganin kamar ƙalubale ne a wurin ku, kila kafin lokacin zaɓen nan za a shawo kan shi?
Dama maganan tsaro din ne, kuma jami'an tsaron sun nuna mana cewa za su magance damuwoyin, shine kawai dama damuwar mu.
To shi ma dai tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Kogin, Honorable Umar Ahmad Imam, ya ce matakin yarjejeniyar zai taimaka wajen rage samun matsaloli a lokacin gudanar da wannan zaɓe.
Eh, mataki ne wanda ya dace, wanda kuma idan har aka samu dace, waɗanda dama suke da ruwa tsakiya wannan tafiyar suka yi abin da ya kamata, gaskiya abu ne wanda yake zai zo mana da sauƙi. Dama nan namu Kogin ba mu da wannan matsala a da. Abu ne wanda yake ya taso ne daga dai a zaɓen da aka yi na 2019, shine kama aka yi zo mana wannan jiya, ba ka ba san da tashin hankali a zaɓuɓɓukan mu ba. So a yanzu nan ma in dai an raka ɗau wannan mataki, ko da yake mun gan su jami'an tsaro sun ɗan zo sun irin dai nuna ƙarfi na wanda ya tada na zaune tsaye abin da za a yi da shi. So ina gani don har aka ji haka za a yi wannan zaɓe cikin lumana.
Na'am, to amma ya zuwa yanzu kai ka gamsu da yadda ita hukumar zaɓe ta shirya gudanar da zaɓen nan?
Eh, gamsuwar kuma to abu ne wanda yake in aka duba shi kundin zaɓen yadda aka gudanar da shi, musamman ma na Wannan zaɓen da aka yi baya na shugaban kasa da na su sinita, abu ne wanda yake suna nan a cikin kundin zaɓen yadda za a yi, amma kuma sai ka ga abu ne wanda yake waɗansu za su yi abin da suka so su yi, wanda suke ganin suna da kuɗi, suna da kuma ƙarfi na su musguna abubuwa yadda suka so, kuma ba abin da ka iya.
To su ma dai waɗannan wasu ne daga cikin 'yan jihar Kogin, ga abin da suke cewa akan wannan lamari.
Sunana Muhammadu Dangumi, mazamni garin Okene ko a Okene a Dabin Local Government na Gazi area. Na daidai abin da muke fata a kai, a yi lahiya a gama lahiya. Na biyu, muna fatan duk wanda Allah ya mai rabo, Allah ya bashi sa'a. Ba ma neman tashi hankali ko misƙala da a cikin shi. Na uku kuma, duk wanda Allah ya ba, jama'a su yi tawakkali su bashi, ba wani hayaniya.
Na'am, to gashi kwamitin nan.